Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na Naji Na Gani da ke zuwa muku kai tsaye daga babban birnin tarayya Abuja. Ɗakin zauren da ake zauren taron ƙasa da ƙasa inda ake sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Asabar. Kawo yanzu, yau dai ita ce rana ta uku, kawo yanzu an sanar da zaɓukan shugaban ƙasa na jihohi 14. Nan da zuwa an jima kaɗan shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu zai shigo domin ya ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen jihohin da suka riga suka wuce. To a wannan zaure yau ina tare da Dr. Aisha Laraba Abdullahi, wadda take ɗaya daga cikin ita dai Doctor ba baƙuwar wannan shiri ba ce, ba baƙuwar Muryar Amurka ba ce, sai dai ba lallai ne mutane da dama suna ganin ta a shirin Na Ji Na Gani ba ko kuma a cikin hoto, sai dai ana jin ta a lokaci da dama. To Doctor, barka da warhaka. Ya kuka ga zaɓen?
Alhamdulillah, an yi zaɓe an gama lafiya, duk da akwai 'yan wasu wurare da aka samu ɗan mushkila, amma dai akasari an yi an gama lafiya. Muna nan kuma muna ta jiran ainihin sakamakon da ya samu kowane guri kenan a sa ido saurari shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ci gaba da aiki na ganin cewa
To ya za ki bayyana cikar mata, tsayawa takarar mata da sakamakon mata a wannan zaɓen shekara 2020 idan muka kwatanta zaɓukan da aka yi a shekarun baya?
A har yanzu dai matan ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Har ga Allah gaba ɗayan mutum ɗaya ce ma ta fito ya neman takarar shugaban ƙasa a 2018. Mace ɗaya ce ta fito a dukkan ƙasar baki ɗaya jam'iyya gaba ɗaya ba ƙasar 'yan takara. Saboda haka matan da suke fitowa dai har yanzu ba yawa, kuma wanda kuma ake zaɓen ma kuma sun kasa kasuwa, ba su kai hakan yawa ba.
To, Doctor, menene ya kawo wannan koma bayan da har yanzu an dai ci gaba ƙwarai da gaske mata suke fuskanta?
Wato dalilan da yawa. Na farko dai akwai abubuwan da ake na al'adu a matsayin yankin da musamman arewacin Najeriya an saba cewa suna sana'a, suna kula da yara da sauransu. Yawanci mata ba sa fitowa su takara a siyasa saboda wala Allah suna ganin abin da zai shafi mutuncinsu, kuma har yanzu ba a saba da hakan ba.
Ta duka kuɗin nan mai taro mai sisi a ƙasashen waje kamar Amurka, haka ake tara kuɗaɗen yin takara. Ɗan takara ma baya amfani da kuɗin kanshi, doka ta hana. Yana yiwuwa mata da taro mai sisi su yi gangami su iya tsaye da wata mace ta kai ga cin nasara?
To wala Allah hala yanzu a misali akwai mata ƙalilan da suka samu dama suka fito kuma suna taka rawa. Kamar misali ko a abin nan Adamawa, mata ƙalilan da suka fito suka shiga cikin gari, kowaccensu tana taka rawa. A yanzu haka ma a jihar Adamawa akwai 'yar takara a jam'iyyar APC, Amina Bindow. Akwai kuma mutane da yawa da suke son wannan takarar da ta musu lokacin da aka zaɓe su. Amma dai a hankali hankali sun ɗan sun shekara kaɗan da suna ganin kamar ba za a kuma dai da yanzu kin ga siyasa ta tsaya a ƙasar nan tana shekara 20 da wani kin gane, saboda haka ba gare su. Amma ba ina cewa mazan ne kashi da suka yi suna yi ba ne ga kuma. Amma dai muna nan a matsayin mu na 'yan koyo. Amma lallai ina ganin kamar kaɗan ne. Kuma ba mata ba, akwai mazan da suke ganin wala Allah za su iya da matan da suke takara. Su tsai da 'yar takara da suke ganin za ta iya su 'yar takara. Don ba wai duka mazan da aka zaɓa ba ne suke iya su tsaya mata. Wasu da suka taɓa suka taɓa su majalisa shi kenan an manta da su. Saboda suna mata suna ɗan takara.
To, akwai kuma da muka yi wani taron mata makon da ya gabata, wata 'yar jarida ta bayyana cewa sukan yi ƙoƙarin fitar da mata idan suka tsaya takara, suka tsayawa takara, amma da zarar sun ci zaɓe matan nan ma za su neme su hira da su don ma su ƙara yayata su, amma akasari za su iya neman maza su hira da su sau 10 kafin su samu ya cancanci ko takara, amma hira da ita ba sau ɗaya ba.
To wannan dai ina jin kamar dai sun faɗi son zuciyarsu ne. Saboda matan ma guda nawa ne za su?
Haka ne.
Kin gane, ba su ma da yawa. Ƙwaya nawa aka samu aka zaɓa ɗin? Kuma duk macen da aka zaɓe ta ce haka, ai bata kyauta ba. Da kuma na san akwai mazan ma da aka zaɓe su ma su yi haka ɗin su ma su kyauta. In har matan za su yi haka, wanda suka yi haka ba su kyauta ba. Amma dai dan mace ɗaya ta yi a cikin 10 ko 20 ba zai sa kuma a ce ai duk matan da aka zaɓe su ta za su tsira takara. Ina ganin wannan ba magana ba ce mai kyau. Kuma da inda matsayin ki na 'yan jarida da kin yi challenge su same ni guda nawa misali, wanda idan kika tantance za ki ga ba su da yawa. Amma dai akwai abubuwa, akwai matsaloli namu na mata wanda wala Allah mata ne suka haifar da mata. Yanzu kamar misali matanmu da suke wanki, wala Allah kamar yadda aka sani, mace ce za ta kula da yara, ta share gida, ta je rafi, ta samo ruwa da sauransu. Yawanci akasari waɗannan abubuwan akwai matsaloli da ƙalubale da yawa da mata suke fuskanta, kuma ina ganin suka fahimta kuma aka ba su dama, wala Allah za su iya taimakawa wurin magance waɗannan matsaloli idan suka samu dama. Saboda haka gaskiya bai wadatar a ce mata ranar zaɓe ne za a sa su su yi layi. Wata mata da ciki da goyo, wata tana riƙe da ɗanta a hannu, wata ma ba ta da lafiya, wata ta tsufa ta tanƙware ta riƙo sandarta ta yi layi. Kuma ya zamana cewa duk inda aka samu mace 'yar takara kuma sai an taru an karya mata lago.
Haka.
Ina ganin hakan ba daidai ba ne in dai muna so mu ci gaba da ci gaba. Sai dai kuma dai kamar yadda na faɗa, duk mace da ta samu kanta ta shiga al'amari na ta sani cewa fa ido na kanta. In ta samu ta taka rawar gani, saboda idan ta yi ƙoƙari ta buɗe ƙofar mace ne. Idan kuma ta yi wasa to ta rufe ƙofar
To, Hajiya, yanzu dai an yi zaɓe, muna jiran sakamakon zaɓen wanda Allah zai ba riƙon wannan ƙasa. Ko da wace jam'iyya ce,
An ja da rashawa, cin hanci da rashin gaskiya ɗin nan da ake saboda takarar al'umma su kai adalci ya kamata a tsaya a kai. A san cewa dai duk inda ka je ka tsaya a duniya ana magana ɗan Najeriya mutunci ne. Musamman kuma ake zama a ƙasashe ɗin na san taɓa samun wannan ƙalubale.
Haka,
Duk inda ka je ka ce kai ɗan Najeriya ne, sai a fara maka wani gani gani komai mutuncin ka kuma.
haka, haka, haka.
Irin wannan abubuwan ina ganin abubuwa ne wanda za a sa su a gaba. In Allah ya yarda, Allah ya taimake mu wannan addu'a. Duk wanda zai zo a mutane wanda zai taimaki ƙasa, zai sauwaƙa ma mutane, Allah ya ba shi nasara. Allah ya ba su nasara. Allah ya ba su sa'a kuma su riƙe amanar talakawa da suka ba.
To, bari mu koma wannan a matsayin gwamnatin tarayya. Bari mu koma ga mata da suka tsaya takara. Wannan zaɓe na gwamnatin tarayya ne da ya kama da shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun tarayya. Mako nan da mako ɗaya masu zuwa kenan, ranar 11 ga watan gobe za a yi na inda akwai 'yan takara mata ko a arewacin Najeriya akwai takarar mata guda uku sani wanda ita Aisha da aka fi sani da Muslim da yasa sunan ta ya fita sosai shine dan ta yi takara da manya-manyan 'yan jam'iyya ta PDP. Shi yasa
Ta fito a babbar jam'iyya.
Yawwa, shi yasa sunan ta ya kama wajen ita ce kaɗai 'yar takara. Muna fariya da haka ko mu mata, ganin cewa mata ma za su iya ko to kaddara waɗannan matan na ga waɗanda suka samu wannan zaɓe da aka yi. Na ga mata da dama da suka tsaya takara a majalisun tarayya. Muna fariya da haka. To kaddara waɗannan matan da ba su samu za su samu shiga da waɗanda suka riga suka samu da kuma wanda za a zaɓen da za a yi nan gaba. Kaddara sun samu wannan tikiti, wace shawara za ki ba